Idan Tinubu yana da buƙatar mutum da zai taimake shi, kaga kenan a Kano Ganduje ne da mutanensa, domin ƙuri'un da yake so Kwankwason ya zo masa da su akwai su. Amma ka ga yan wani abu ɗaya cewa a Kwankwaso ya ɗauko ƙuri'an can miliyan 1 intact ya to da ita, ya haɗa ta da tamu, kaga miliyan 2 kenan. To amma kana zaton Kwankwason zai to maka da miliyan 1? Akwai wanda yau in Kwankwaso ya declaring APC ya fita, kamar me Kawu sun fice. Inda yana haɗawa da ƙuri'ar su Kawu Kano ta Kudu akwai ta yanzu ta APC ce. Idan yana haɗawa da ƙuri'ar Kabiru Alhassan Rurum ta sace ta Madakin Gini, ai ɗan Dala ne, da zai ce ai Kwankwasiya ko, to yanzu ta waye a Dalan? Ta APC ce. Saboda haka gap ɗin da ka rasa a wajen Kwankwaso yanzu na gudu. So idan da yana taka rawan nini ne, yana ganin zan yi yanga a APC sai abin da na ce a to APC ta ajiye ba ta buƙata.
Ba ka ganin cewa shi 'yan dangwale ne da shi?
A mu kuma yan waye, yan wuta ne da mu? Ai mu ma yan dangwalen ne da mu. Kana da waɗan dangwalen da ya wuce ɗan APC?
Ai,
Babu Ganduje babu APC. Babu APC babu Ganduje.
Saboda kuna ganin In dai ba zai Ganduje ba zai ba kuma ba za ku yi ba kenan.
Ciwa.
To idan Ganduje ba zai APC ba, kamar yadda kace babu ADP babu Ganduje babu APC. Idan Ganduje babu shi a APC kuma ba za ku yi ba kenan.
To ai ba za ka taɓa raba Ganduje da APC ba. Dan ba wani wanda ya isa da zai zo muna gidan mai fidda mu.
Kana so ka ce babu ran da za a ce babu shi kenan.
To ta ina? A to ai wannan sai mutuwa kuma. Mu muka kafa kayan mu.
Kuke kallon ya kuke kallon ƙarfin ku akan wannan haɗaka da ake ta ADC?
Wacce wannan ka manta da ita, masu buƙata na musamman ne. Su suka haɗu suka kafa ta. Duk mai buƙata na musamman ka san ai buƙatar sa na yau ne. Goban ya fita ma Allah ka ba mu samu.
Ba ka ganin ƙarfin su zai zo ya daki ku?
A wanne ne mai ƙarfin? To waye mai gwamna ma a cikin su? Kana kallo fa Atiku ya to ba gwamna. Ko ya to da gwamna, gwamna ya declaring ne. In kai wasa ma ka wayi gari zaka ji me zai faru. Shikenan yan Rufa'i waye gwamnan sa? A me ci daga ina ya to? Mutum ɗaya ne fa Wiki ya sa shi a gaba ya rasa yadda zai yi. Sannan shi kuma in ka ɗauko a sai waye ɗayan ne? Su su huɗu ne dama. To wane ne wanda kake jin abin tsoron? Atiku ya yi takara sau huɗu muna ka da shi. Na biyar gashi za mu sake bugawa. To ya kake wani maganan wani haɗaka? Ai da ADC da me, duk da dai ka san ita kanta mai kuli-kuli. Ka san mai kuli-kuli, mai tura kuli-kuli ko? To ai sana'a ne mai kyau ko? To da ADC da mai tura kuli-kuli duk abu ɗaya ne, duk 'yan dirshan ne. A guɗe suke zaune suna ture-turen su. Ba abin da za su iya yi.
To ai ta mai tura in ta gama tura tana iya zaman kyau ta sai da shi.
Mu ba mu taɓa kallon su ma.
Ba kwa ganin in sun gama tura za su yi abin da zai muku illa?
To ai kasuwar ce babu, saboda yanzu a Kano su a yan ADC. Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano.
Ita fa ADC ɗin nan haɗaka suke yi wa.
Bari ka ji. A to ai haɗakar dawa.
Wani ma ba daga jam'iyyar sa yake fitowa amma ra'ayinsu ne zo ɗaya.
Yanzu ga ya mun mutum ɗaya ɗan siyasa jarumi fitacce, tunda wannan consumptions ɗin naka na yau za ka ɗauke shi har zuwa wata 10. Gaya mun fitaccen ɗan siyasa a jihar Kano ɗan ADC mai suna ne. Malam Ibrahim Shekarau yana PDP. Dr. Abdullahi Ganduje yana APC. Rabiu Musa Kwankwaso yana Tudun Mun Tsira, shi baya sama baya ƙasa tukuna. Ba a san ina ya faɗa ba dan bai da jam'iyya. NNPP A tana kotu.
Yana fa da NNPP yanzu a ce ba shi da jam'iyya kenan.
A masu jam'iyya sun ƙwace kayan su tuni suna kotu.
Yanzu kana so ka ce kenan shi ba shi jam'iyya?
Suna yana da gwamnati bai da ita. Ai shi yasa ake ta bige-bige. Yanzu dan Kwankwasiya ne da yake cewa Tinubu bai da lafiya, Tinubu ba zai ci zaɓe ba, Tinubu har ma majigi suke yi yana lilo haka, a ɗauko sanduna yana lilo. Yau shine wai yake guje-guje wai a shiga APC. Ina yake? So bai da jam'iyya. To baka ji shi a ko ina ba. To wane ne ADC? Ai maganar ADC hira ce. Lokacin da aka yi haɗaka ta gaskiya ta Buhari ce da mu muka ɗauko jam'iyyar mu ta ANPP, shi ya kawo jam'iyyar da ta CPC, waɗancan suka kawo yan AD, wato take Ta AC da sauransu, suka zo yan haɗaka irin su Kwankwason NG5 ne ko G7, suka zo suka yi jam'iyya aka haɗu.
AC.
Amma a lokacin ba wanda ya fito da buƙata, ba wanda ya ce ina son shugaban ƙasa. Sai da suka zauna suka kafa jam'iyyar da gwamnoni da masu buƙata da kaza, sai aka yi tunanin waye ya fi kowa ƙuri'a a arewa, sai aka ce Buhari, ƙuri'unsa miliyan 12 da wani abu. To a kudu fa sai aka ce ai Tinubu yana da jihohi shida, sai aka ce to ai wannan auren a haɗa. Tinubu da yake yana da focus na shekaru na gaba, sai ce a'a, ni ba zan tsaya mataimaki ba, sai ɗauko Osinbajo. Ai an kafa gwamnatin, ita ce APC har yanzu, amma wannan ta 'yan su kori Tinubu ne, su gaba ce, su ba mutane ne a ƙasa ba. Yanzu ka gaya mun mutane Atiku a Kano. Wanda Ibrahim Kuma yanzu ba buƙatar jagora ake ba, gwamna ake nema.
To baka ganin irin shirin da kuka yi lokacin ma
Ba buƙatar wai wanda ya jagoranci mutane ake magana ba. A'a, ana neman gwamna ne mai ci. Shi kuma wannan gwamnan mai ci ya taɓa yin alkawari. Abin da ya janyo su Kawu suka fice kenan. Lokacin da ya alkawari ya yadda, sun yadda, tunda sun faɗa, ni ba da ni aka yi ba.
Kenan akwai Akwai tabbas akwai yarjejeniya kenan.
A to kuma Kawu bai faɗa ba, Rogo bai faɗa ba, waɗanda aka yi da su.
Wacin da za a ji ne daga bakin ku.
A ni ba abin da ya min zafi, tunda ni ba da ni suka zauna ba, amma waɗanda suka faɗa, wanda aka yi da su, sun ce alkawari aka yi da su. Idan an karya alkawari, an da ana so a yi renewal ɗin alkawari, a sake maimaita alkawari. To ta yaya ake yin sa? Wancan an yi da daddare ba mu gani ba, wannan kan za a yi da rana za a yi.
Al'umma da dama suna ta yin tambaya kan cewa idan Kwankwaso ya shigo APC ya za ta kasance, ya matsayin Ganduje yake a nan?
To na farko, mutane suna ta tambaya ko suna maganganu kaman akan abin da suka jahilce shi na siyasa. Sai an yi tukuna ake da tambaya a kai. Ai ba ai ba. Da yawa mutane suna yawo suna cewa Kwankwaso ya gana da Tinubu, Kwankwaso zai shigo APC. Babu wani abu ɓoyayye a harkar siyasa. Idan Kwankwaso zai shiga jam'iyyar APC da shi da mutanensa, da rana ake.
Kenan za a sanar da al'umma, kowa zai gani kenan.
Duniya sai kowa ya gani. Sai kuma an ji.
To babu alamun cewa kuna zawarcinsa?
Ai babu shi. Shi ne da yake zawarcin mu, ba mu muke zawarcin shi ba.
A to yanzu a ce kenan duk a wannan tafiyar da ake, an ga shugaban kasa yana ta neman inda zai samu ya takara ta 2027.
Ai yana da mutanen da za su iya kamar abin da yake nema a jihar Kano, ba sai ya nemi Kwankwaso ba. Saboda shi Gandujan shi kaɗai gayya ne ai.
Kenan ba kwa Na'am.
Ai shi Gandujan shi ya ciyo zaɓen 2015 zuwa 2023. Ai baka da wani abu sabo a ciki. Ƙuri'un kuma ba canja suka yi ba, suna nan, sai abin da ya ƙaru ma. Saboda haka Kwankwaso yana raye da mutanensa, muka zo muka keta muka ci zaɓen gwamna. Kwankwaso yana raye da mutanensa, muka keta Tinubu ya zama shugaban ƙasa. So zancen ka zo kana maganar wata jar hula da aka tara ta, in ka tara ƙwaya 500 a gu ɗaya, ina nufin 500,000 a gu ɗaya, sai ga kaman mutum duk miliyan 5 ne. Idan da za mu sa baƙaƙen huluna ko koraye mu irin abin da suke yi, ai kowa ma sai ya dinga zabari, ina ake, ina ake.
Kana ganin cewa ba su ma ba su ma da wannan yawan kenan.
But amma abin da muke cewa Ai ba maganan yawa ba ce, maganan coordinations ne. Abin da muke da shi a ƙasa, masu ƙaunar Ganduje, masu ƙaunar APC, masu son Sanata Barau, masu son Abba Bichi, masu son Kawu Sumaila, Kabiru Alhassan Rurum, masu son Abdullahi Abbas, masu son AA Zaura, irin su Baffa Jan Zakara, duk suna nan. Kuma kowa yana da magoya baya. Mariya ɗin na ai minista ce, da za ta yi kukan kura ta to maka da magoya bayanta a APC. How about Ata da ya fito daga Central, da zai ihu ya kukan? In fact, a ruwa fa, ni da nake PRO nake ta faɗakarwa, kana so ka ce ba ni da magoya baya? So issue ɗin, mutane ne ke ɗaga abin da yawa, kuma su 'yan Kwankwasiya su sun fi ba da wannan labaran saboda su ɗaga suna, kuma suna ganin lokaci ya kusa ƙurewa. Kaman gari ya waye, magariba ta yi, dare ya fara tsalawa, to ƙofofin jam'iyyu nan gaba kaɗan kowa zai rufe. Daga nan zuwa Disamba duk jam'iyyu za su fara congresses, tun daga mazaɓu misali zuwa ƙasa. To daga inda kai baka shiga jam'iyya ba, an gama zaɓen shugabanni na mazaɓu, an gama zaɓe na ƙananan hukumomi, an gama zaɓe na jiha, an yi na ƙasa, baka je ba. To ina za ka? PDP ta yi nata misali, ADC sun yi nasu, sauran jam'iyyu sun yi nasu. Yau ɗin nan nake gani SDP tana cewa ta kori El-Rufa'i tsawon shekara 30 kare ƙara ansa wani abu. So idan Kwankwaso da yake ta yawo da Abba yanzu a kafaɗarsa bai nemi inda zai je ya ajiye shi ba, bai nemi inda za a ma yi tunanin zai takara ba, kana ta waƙa da 'yan jaridu kawai, ai Kwankwaso ya je Bila, ai Kwankwaso, to in Kwankwaso ya je Bila, ya je an yi taro na yadda za a inganta namun daji, to me laifi a ciki? Muna magana ne akan siyasa. Ita kuma siyasa, bari in baka wannan amsa.
To baka ganin kuma taron nan da ya je kamar
Kana da manya a Kano daga APC. Yanzu kana da Sanata Barau Jibrin. Shi Sanata Barau Jibrin, by nature of abin da Allah ya yi masa na matsayin shi, yana na shida ne. Idan ka ɗauko shugaban ƙasa, ka ɗauko mataimakin shugaban ƙasa, ka ɗauko arrange ɗinsu kenan, ba ma na shida ba, kusan na biyar yake.
Kana so ka ce APC kenan ko a ƙasa?
Ka gane? Za ka ce ga Speaker ya a ƙasar ba.
A siyasar ƙasa kenan ko a siyasar APC ita kaɗai?
By nature opposition. A'a, gaba ɗaya nature opposition ɗin da yake kai. Misali, kana da shugaban ƙasa ai. Sai a ce babu shi misali. Kana da mataimakinsa, sai aka ce babu shi. Sai wa? Kana da senate president, sai ka ce babu shi. Kana da deputy senate president, kaga Barau kenan. Kana da speaker, har sai ya je kan speaker, sai ya je mataimakin speaker. Majority leader na ƙasa shine na bakwai. To, kana da Barau a jam'iyyarka a ƙasa, kana da shi a jiha, kuma wani mutum da bai yi jam'iyyar ka ba, bai taimake ta ba, ya katta yana so zai shigo. Kai kana tunanin za a avoiding wannan mutumin da yake da matsayi a ƙasar?
Wai dai saboda ana ganin cewa yana da Wai saboda ana ganin cewa yana da jama'a a arewa.
A ce kar a shiga da shi kare ji? Shi wa?
Shi Kwankwaso.
A'a, yana da jama'a Kano dai. Ai sun yi ittifaqi.
To ba kwa ganin cewa yana da jama'a a arewa kenan.
A'a, bari ka ji, ba ni bane. Ai abin da ya janyo ma yanzu din suka yi buris da shi suka rabu da shi kenan. Da suka duba sai suka Kaduna ƙuri'arsa nawa ne a Kaduna? Nawa yake da shi a Zamfara? Nawa yake da shi a Sokoto? Nawa yake da shi a Jigawa? Ƙuri'a nawa ne a Kebbi? Nawa ne a Katsina? Nawa ne a Kaduna? Idan har kana maganan ƙuri'a spread, to ka je duk wannan guraren ƙuri'u nawa ne? Duk in ka haɗa a wajen gari ya samu ƙuri'a 100,000 da wani abu ne. Amma a cikin Kano ya samu ƙuri'a miliyan 1. To kuma a Kanan Gawuna alone da Garo sun representing wancan ƙuri'a ta Kwankwaso, saboda mun samu ƙuri'a miliyan 1 da illa kawai an samu taga-taga, mun tafi kotu, an cire wata, an yi wa, an ce 900 da wani abu an declaring. So actually idan Tinubu yana da buƙatar mutum da zai taimake shi, kaga kenan a Kano Ganduje ne da mutanensa, domin ƙuri'un da yake so Kwankwason ya zo masa da su akwai su. Amma ka ga yan wani abu ɗaya cewa a Kwankwaso ya ɗauko ƙuri'an can miliyan 1 intact ya to da ita, ya haɗa ta da tamu, kaga miliyan 2 kenan. To amma kana zaton Kwankwason zai to maka da miliyan 1? Akwai wanda yau in Kwankwaso ya declaring APC ya fita, kamar me Kawu sun fice. Inda yana haɗawa da ƙuri'ar su Kawu Kano ta Kudu akwai ta yanzu ta APC ce. Idan yana haɗawa da ƙuri'ar Kabiru Alhassan Rurum ta ce ta Madakin Gini, ai ɗan Dala ne, da zai ce ai Kwankwasiya ko, to yanzu ta waye a Dalan? Ta APC ce. Saboda haka gap ɗin da ka rasa a wajen Kwankwaso yanzu na gumu. So idan da yana taka rawan ni ne, yana ganin zan yi yanga a APC sai abin da na ce, a to APC ta ajiye, ba ta buƙata.
Ba ka ganin cewa shi 'yan dangwale ne da shi?
A mu kuma yan waye, yan wuta ne da mu? Ai mu ma yan dangwalan ne da mu. Kana da waɗan dangwalan da ya wuce ɗan APC?
To ai yadda masu sauraron ko masu kallon mu suke ji, kuna ta lissafo mutane ne da yawa kuma haɗa su da mutum ɗaya.
Ai suna su makafi ne suka ce. A shiwa?
Ba ka ganin cewa nauyinsa ya kai ne ku haɗa shi da wa'annan mutanen da yawa?
Shiwa kenan?
Shi Kwankwaso, kamar nauyinsa ya kai ne ku haɗa shi da mutanen da yawa.
Ai nauyin da muke da shi ma Kwankwaso ba yi da shi. Domin kai kana da Abba Bichi, Kwankwaso yana da Abba Bichi ne? Kwankwaso yana da Barau Jibrin ne? Kwankwaso yana da Abba Ganduje misali? Kwankwaso yana da Murtala Sule Garo?
Shi ta siyasa ana yin ta ne da matasa, yana magana yana da matasa a hannu.
Ina so ne in faɗa maka. Tsaya ka ji. To ai duk waɗannan ma kai ka san tare, kai ka san APC kuwa? Idan kana kallon waɗannan da suka ce makafi ne su sa gilas, su sa jar hula, yanzu ta zama abin sha'awa. Yanzu biki ba kada yi, ai jar hula ake sai a je a sa ai biki da ita.
Baka ganin aƙida ce ta saka suke haka?
Ba ita bace, ta koma yanzu ai kamar ceremonial ce. Ko kai in kana so yanzu gobe sai ka sai jar hula ka sa bakin gilas, sai a je a yi wannan rawar gala din, sai kowa ya tuɓe yanzu zai tafi gida. Saboda haka maganar siyasa muke a ƙara. Muna maganar Tinubu 2027 ya ci zaɓe ne. Muna magana yadda za a yi a ci zaɓen. So idan ka je Kaduna misali, kana da gwamnan Kaduna na APC ne. Idan ka je Jigawa, kana da gwamnan Jigawa na APC ne. Idan ka je Sokoto, kana da gwamnan Sokoto na APC ne. Idan ka je Katsina, ina son gaya maka cewa APC ce. Zamfara tana nan tana yawo a sama. Idan ka tafi Plateau, tana yawo a sama. Shugaban jam'iyya ma da muka bayar yanzu misali ba dan Plateau ba ne? To tana yawo a sama. Saboda haka me kake so? Ƙuri'a kake so. Idan gwamna yana da ƙuri'a dan zabarin gwamnan Kano ya zo Abba, to waɗancan gwamnonin ba su da mutane, su so a gabansu. Kuma yanzu ba buƙatar jagora ake ba, gwamna ake nema. Ba buƙatar wai wanda ya jagoranci mutane ake magana ba. A'a, ana neman gwamna ne mai ci. Shi kuma wannan gwamnan mai ci ya taɓa yin alkawari. Abin da ya janyo su Kawo suka fice kenan. Lokacin da ya alkawari ya yadda, sun yadda, tunda sun faɗa, ni ba da ni aka yi ba.
Kenan akwai Akwai tabbas akwai yarjejeniya kenan.
A to kuma Kawo bai faɗa ba, Rogo bai faɗa ba, waɗanda aka yi da su.
Wai tun da za a ji ne daga bakin ku.
A ni ba abin da ya min zafi, tunda ni ba da ni suka zauna ba, amma waɗanda suka faɗa.
Wanda aka yi da su sun ce alkawari aka yi da su. Idan an karya alkawari, an da ana so a yi renewal ɗin alkawari, a sake maimaita alkawari. To ta ake yin sa? Wancan an yi da daddare ba mu gani ba, wannan kan za a yi da rana za a yi. Domin waɗanda suka zo suka kawo Tinubu Kano suka yi masa aiki, ai ka gani ran da ya zo zai je ziyarar gidan Amin Ɗantata. Ba sa nan ne? Yan Kwankwasiya ne suka fito? Da za ka bari a ce kowa ya fito wanda yake APC, ina tabbatar maka da cewa har gidan gwamnatin Kano ba za ka samu inda za a zauna ba. Saboda mutanenmu suna nan, kuma they are ready for APC. We are all for Ganduje. Ba abin da zai raba mu da shi, shi yasa muka yi wa wannan abin title "Babu Ganduje babu APC". Babu APC babu Ganduje.
Saboda kuna ganin kuna ganin In dai ba zai Ganduje ba zai ba, kuma ba za ku yi ba kenan. To Idan Ganduje ba zai APC ba, kamar yadda kace babu ADP, babu Ganduje babu APC.
Ciwa.
Idan Ganduje babu shi a APC, kuma ba za ku yi ba kenan.
To ai ba za ka taɓa raba Ganduje da APC ba. Dan ba wani wanda ya isa da zai zo muna gidan mai fidda mu.
Kana so ka ce babu ran da za a ce babu shi kenan.
To ta ina? A to ai wannan sai mutuwa kuma. Amma APC da ai mu ya ake cewa auren mu ya take tsakaninmu da ita. Tunda mu muka kafa kayan mu.
Ya kuke kallon Ya kuke kallon ƙarfin ku akan wannan haɗaka da ake ta ADC?
Wacce wannan ka manta da ita, masu buƙata na musamman ne. Su suka haɗu suka kafa ta. Duk mai buƙata na musamman ka san ai buƙatar sa na yau ne. Goban ya fita ma Allah ka ba mu samu.
Ba ka ganin ƙarfin su zai zo ya daki ƙarfinku?
A wanne ne mai ƙarfin? To waye mai gwamna ma a cikin su? Kana kallo fa Atiku ya to ba gwamna. Ko ya to da gwamna? Gwamna ya declaring ne. In kai wasa ma ka wayi gari zaka ji me zai faru. Shikenan yan Rufa'i waye gwamnan sa? A me ci daga ina ya to? Mutum ɗaya ne fa Wike ya sa shi a gaba ya rasa yadda zai yi. Sannan shi kuma in ka ɗauko a sai waye ɗayan ne? Su su huɗu ne dama. To wane ne wanda kake jin abin tsoron? Atiku ya yi takara sau huɗu muna ka da shi. Na biyar gashi za mu sake bugawa. To ya kake wani maganan wani haɗaka? Ai da ADC da me, duk da dai ka san ita kanta mai kuli-kuli. Ka san mai kuli-kuli, mai tura kuli-kuli ko? To ai sana'a ne mai kyau ko? To da ADC da mai tura kuli-kuli duk abu ɗaya ne, duk 'yan dirshan ne. A guɗe suke zaune suna cure-curen su. Ba abin da za su iya yi.
To ai ta mai tura in ta gama tura tana iya zaman to tasiri shi.
Mu ba mu taɓa kallon su ma.
Ba kwa ganin in sun gama tura za su yi abin da zai muku illa?
To ai kasuwar ce babu, saboda yanzu a Kano su a yan ADC. Malam Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano.
Ita fa ADC ɗin nan haɗaka suke yowa.
Bari ka ji. A to ai haɗakar da wa?
Wani ma ba daga jam'iyyar sa yake fitowa, amma ra'ayinsu ne zo ɗaya.
Yanzu ga ya mun mutum ɗaya ɗan siyasa jarumi fitacce, tunda wannan consumptions ɗin naka na yau za ka ɗauke shi har zuwa wata 10. Gaya mun fitaccen ɗan siyasa a jihar Kano ɗan ADC mai sunawa ne. Malam Ibrahim Shekarau yana PDP. Dr. Abdullahi Ganduje yana APC. Rabiu Musa Kwankwaso yana Tudun Mun Tsira, shi baya sama baya ƙasa tukuna. Ba a san ina ya faɗa ba dan bai da jam'iyya. NNPP A tana kotu.
Yana fa da NNPP. Yanzu a ce ba shi da jam'iyya kenan.
A masu jam'iyya sun ƙwace kayan su tuni, suna kotu.
Yanzu kana so ka ce kenan shi ba shi jam'iyya?
Suna yana da gwamnati, bai da ita. Ai shi yasa ake ta bige-bige. Yanzu dan Kwankwasiya ne da yake cewa Tinubu bai da lafiya, Tinubu ba zai ci zaɓe ba, Tinubu har ma majigi suke yi, yana lilo haka, a ɗauko sanduna yana lilo. Yau shine wai yake guje-guje wai a shiga APC. Ina yake? So bai da jam'iyya. To baka ji shi a ko ina ba. To wane ne ADC? Ai maganar ADC hira ce. Lokacin da aka yi haɗaka ta gaskiya ta Buhari ce da mu muka ɗauko jam'iyyar mu ta ANPP, shi ya kawo jam'iyyar ta CPC, waɗancan suka kawo yan AD, wace take Ta AC da sauransu, suka zo yan haɗaka irin su Kwankwason NG5 ne ko G7, suka zo suka yi jam'iyya aka haɗu.
AC.
Amma a lokacin ba wanda ya fito da buƙata, ba wanda ya ce ina son shugaban ƙasa. Sai da suka zauna suka kafa jam'iyyar da gwamnoni da masu buƙata da kaza, sai aka yi tunanin waye ya fi kowa ƙuri'a a arewa, sai aka ce Buhari, ƙuri'unsa miliyan 12 da wani abu. To a kudu fa? Sai aka ce ai Tinubu yana da jihohi shida. Sai aka ce to ai wannan auren a haɗa. Tinubu da yake yana da focus na shekaru na gaba, sai ce a'a, ni ba zan tsaya mataimaki ba. Sai ɗauko Osinbajo. Ai an kafa gwamnatin, ita ce APC har yanzu. Amma wannan ta 'yan su kori Tinubu ne, su gaba ce, su ba mutane ne a ƙasa ba. Yanzu ka gaya mun mutane Atiku a Kano. Banda Ibrahim.
To baka ganin irin shirin da kuka yi lokacin maja shi ma shi suke yi yanzu?
Wane ne shiri wai? Ni fa ɗan siyasa ne grassroots. Ka san da sama da shekara il 30 da ko 40. Na yi shugaban ƙaramar hukuma. Ka san kuma duk mutumin da ya yi shugaban ƙaramar hukuma ko na kwana 7 ne, kai dai ƙarya kake kace bai san inda yake ba. Sannan na yi takarkaru kala kala. Na yi takarar ciyaman na ƙaramar hukuma. Na yi takarar ɗan majalisar jiha. Na yi shugaban jam'iyya. Na yi kaza, na yi na mazaɓa, na yi na local government, na yi.
So kaga na san siyasa. Ai inda da lungun yanzu da na ji Sardaunan Kano a ADC, sai in ce to jam'iyyar za ta fara siya. Amma gida ne mu 10, kai ka fita ka kafa naka, ni na fita na yanawa, wancan ya fita, a cikin gidan nan sai aka bar mutum ƙwaya ɗaya ko biyu. Ka gaya min me tasiri gidan? Da za ka kawo kayan miya, ni zan kawo kayan abinci, wannan zai ba da kuɗin cefane, wannan zai ba da kuɗin makaranta, duk muka balle babu. To waye zai kuma kula da gidan? Maganar Tinubu, ya yake da suna, Atiku, da ni ne shi, by this time, by wannan age din, I will retire myself, I will go arrest. Wato da sun ɗauko abin da ba a sani ba da ya fi musu, shine su ɗauko matasa. Yanzu if I were him, kaga Ibrahim Little, ai kaga matashi ne, kila yanzu is about 60, sai ka ɗauko irin waɗannan.
To irin wayannan kana ganin za su iya girgiza ku kenan?
Sai a sa su a gaba. A wanne? A'a, ina so in baka misali ne, ai ba abin da muka saba da shi ba.
Ba irin wanda suke tafa da su ba.
Alhaji, kana da jirgin sama na hawa, baka hawa wa jirgin fasinja. Kana da jirgin ruwa, in ka tafi cin kasuwar ruwa kuke yi, ku wata 3, wata 5 kuna ruwa kamar yan ruwa, kuna cin kasuwa, ana businesses a cikin ruwa a ƙasashen duniya.
To kana ganin shi tsallakowa inda ba shi ne gurinsa ba kenan.
A'a, ina so in nuna maka. To talaka me zai ga talaka? Wani abu ne da da ba a yi ba? Har yanzu kana neman kuɗin NEPAn nan da suka zauna da Obasanjo, $16 billion, suna ina ne? Ba ita ce ta jefa mu cikin wannan masifan ina darkness ba? Har yau muke ta wahala. To wani sabon labari za a gaya ma? Za a gaya ma labarin Nitel ne? Tun da kila ko kai a lokacin ka kana makaranta ka san an yi Nitel. To tana ina ne? Su waye suka ɗauke Nitel? Su waye suka sayi Nitel? Akwai abubuwa na ci gaba da yawa, Alhaji, an kwashe an kai ƙasashen waje, an yi rebranding nasu, sun koma nasu da 'ya'yayensu da waye. Kuma waɗannan mutanen ne za su kunso baƙin gashi an samar dyeing. Mutum ya zo yana sa wata T-shirt, amma an ka gan shi kamar yana rarrafe, yana tafiya kamar mai tafiyar abin nan. Wai su suke so su sake da su mulke. To ko ni da nake wannan age din yanzu, ina kallon, ina forecasting wani lokaci da yanayi ya kai da dole in haƙura. Ba su ba, sun ga an gallaza azaban nan.
Wancan satin da ya wuce, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi magana da kan cewa gaba ɗaya ayyukan da ake yi na raya ƙasa ana tura su ne a kudu. Kuma gwamnatin ku ta APC ce take yi. Ya kalli wannan?
To kaga ai ɗaya daga cikin ƙalubalen da minista na ayyuka ya neme shi da cewa da Allah ya je su yi ƙalubale. Tunda ministan ayyuka ya san ayyukan da aka yi a arewa, ya san wanda aka yi a kudu, ya san wanda aka yi a gurare da yawa. To ai kaga ya aika mata da invitation da cewa da Allah yana ƙalubalantarsa da ya zo sai abin nan da ake cewa maƙala. Shi ya faɗa, shi ma ya faɗa. Ai in kana so ka burge mutane.
Ma'ana ka masa bai gwangwani kenan.
Kai da ka zo A to mutumin da ya zo ce yana son shiga APC, dama so yake sai ya shiga tsakiyar ruwan jirgin ruwan sai ya huda. Duk mu nitse kenan. Idan ma misali ɗauki kaddara cewa haka ɗin ne abin da ya ba da labari. To shi kenan, rufin asirin da zai shigo mana da shi APC kenan. Shi yasa ai zancen ya wargaje. Tun da ake zancen da waƙan ma da suka zo suke yi, dama bakin gidan gwamnatin suka tafi da kukuma da mai ganga suke ta wannan kukuman suna kiɗa. Wai ko za a ji waƙar ta yi daɗi a ce ku shigo. Ita ce fa suka dinga yi. To shi kuma ka san Tinubu grassroots ɗan siyasa ne, ya san me yake yi. Okay now, shikenan, ya za ka yi da APC Kano? Gwamna ma mai ci ya shigo a kudu, ba a ɗauki structure APC an danka masa ba. Saboda 'ya'yan da aka tarar ɗin 'ya'yan halak ne da suka tsaya suka yi yawo suka yi tallan aka ci zaɓen. Tinubun yana girgidin, yana tangaɗin, muka dinga riko kayanmu. Sun ce ma har fitsari a tsaye yake, ko a kwance ko a zaune. Oho dai muka dinga samar da abin da muka samar, muka tara fitsarin. Yau ya zama mutum, ya zama ɗan adam, ya zama sarki, ya zama mai bayarwa. Kuma ana sha'awa wai za a ƙwace shi daga hannunmu. Za su sa masa sabuwar riga da za a zo a yi amfani da shi. Ai kaga shi yana kallo.
Ba za ku bari ba kenan.
A ba ma mu ɗin ba, ai shi da kansa ma. Duk kalmar da ake faɗa na ya je ya gana da Tinubu, an yi meeting, an yi waye, ba gaskiya ba ne. Ya je presidency, sun gayyace shi wani abu da ya shafi
To ba ka ganin muhimmancin sa ne yasa aka gayyace shi?
Shi wa fa?
Shi
To ai gandun daji ne, ko kai ma za a iya gayyatar ka. Ba magana in ana magana tsaro yanzu ya za a kawo.
Kana so ka ce ba wasu muhimman mutane ake gayyata ba kenan.
To gaya mun. A'a, faɗa mun waɗanda ka gani.
Amma talaka za su ga cewa duk abin da aka ce an tafi har Bila.
Bari ka ji wani abu. Ai duk abin da a to ni ban je Bila ba. Ko sati 3 da suka wuce na je Bila. Da na ga dama kuma da yan press ɗin Bila zan yi ce na gana da shugaban ƙasa. Ka isa ka ce ban yi ba? A ruwa suna na PRO na jam'iyya ne ni na jiha. A capacity ɗaya ya kan je ga shugaban ƙasa. Ya kai aban minista, ya kan aban komi.
Age ɗin Kwankwaso, in ka je ka tura shi, ƙila nisan da yake wannan ɗin ne yana ɗauka ta ne. You understand? By age. Saboda haka magana ce ta shi, duk capacity ɗin da ake kaiwa, time ne yake nema ya ƙure masa. Ai strategy ne na 'yan Kwankwasiya. Idan baka san su ba, wallahi azimu ɗan Kwankwasiya zai je kai ka wani kabari ne ya binne ya dawo kuma ya rayuwarsa shi kadai. The case ɗin shine lokaci ya ƙure yanzu. Abban nan ana ta yawo da shi, gwamna ne. Wallahi ina tausaya masa. Ina tausaya Abba. Ni in particular, in me a ruwani, ina son Abba. Ka fahimci abin da nake cewa?
A ƙarshe Na'am.
In me, ka san ɗan adam akwai mutumin da za gani sai ga Allah ya sa kana son shi. Ina son shi by nature of yadda yake da kuma style ɗin rayuwar shi. Kuma sai daga yana ta sanya kamanta wani abu na humanity. Ya za a iya ja ɗan adam, ya za a iya taimake shi, ya za a yi kuturu ne ya ɗan sa masa abin hannu baya ƙyanƙyaminsa, haka na kalle shi. To somebody like wannan akwai buƙatar a ce orientation ɗin da zai samu ko hannun da zai faɗa na irinsa ne. Shi kuma mai gidansa ba haka yake ba. Shi abin da yake so kawai kana da yarinya ne kyakkyawa, yarka, kana so ka aurar da ita, kana ta yawo da ita aka irin kasan sadaka yallan nan ce, sai ka je ƙofar gidan wani, kai kai kai, wannan ba kai zan ba ba, can ma ka gane.
A
At the end of the day, in kai wasa za ta je ta auri bakin irin kamanni ne.
To lokacin namu ya ƙure.
A dai.
Amma a ƙarshe, ya kake kallon ayyukan da Abba yake yi a nan jihar Kano?
To, ka gani dan APC ne. Har yanzu Abba bai share aikin da mai girma Abdullahi Umar Ganduje ba. Har yanzu ban ce baya aiki ba. Ya kamata in masa adalci.
To kenan kana nufin kana yaba aikin da mai gidan gwamna yake yi kenan?
Of course ya kamata in yaba, tunda ina ganin masu muhimmanci ai. Akwai abubuwa, misali ayyukan hanyoyin nan da ake yi, drainage nan da yake yi. Ai abubuwa ne masu kyau. Duk gwamnan da zaka zo da shi, idan za a samu wani abu da mutane za su amfana, ba laifi ba ne in an faɗa ko da muna adawa. Amma akwai gurare da yawa da kuma idan ba a yi daidai ba ya kamata mu faɗa. Insecurity yana ɗaya daga cikin abin da yake damun Kano fa. Da za ka tattara kuɗin Kano, Abba ya so ya wani abu kwanaki can da na fara jin daɗi har na fara magana, har ma na yi a Channel, na yi a TVC, na ba da kwatanci da Kano ɗin, cewa ya ɗauko shugabanni duka manya da suka riƙe mukamai, tun daga kan Malam Ibrahim Shekarau, shi Ganduje ɗin, waye waye, kaza kaza haka. Ya so ya wani tsari na abin da ake cewa kaman zaure ne na shawarwarin Kano, yadda za a inganta Kano.
Ƙara wa juna sani kenan.
Eh, kamar yadda za a inganta Kano, kamar yadda in Kano ana so ta koma phase 1 ko phase 2, to ga hanyar da za a bi, waɗanda suka riƙe ta suka santa, za a yi shawarwari da su, su ba da shawara. Wannan abin da ya ɗauko, da ya fara faɗan sunaye daban-daban, ba wai 'yan siyasar kaɗai ba, har da waɗansu malamai, waɗansu 'yan boko ne, haka dai kaman masana kanan. Sai na ji daɗi. But at the end of the day, ƙila ko siyasa ta shiga, ko ƙila Kwankwaso bai ji daɗi ba, ko yana ganin bai kamata a yi ba, sai na ga abin gaba ɗaya ma ba a sake magana a kansa ba. You see, in ka ɗauki lokacin da muke da shi ɗin yanzu, duk da time ɗin is about to, idan kana so Kano ta zama Kano, kuma ta koma Kanan da kake tunaninta lokacin iyayenmu da kakanni, to sai ka haƙura da siyasa, sai ka ɗauko ra'ayi na mutane waɗanda suke da kishi. Misali, forget about ni a ɗan APC ne, amma me ra'ayi na akan Kano? Ina da 'ya'ya fa, ina da jikoki. Ya za a yi Kano ta ginu? Ya 'ya'yan nan na da suke tahowa za su samu abin da na samu shekarun da na wuce? To sai Abba ya kalli irin wannan. Duk gwamnan da zai zo, da zai zo da wannan focus din, ya ajiye maganan gaba, ka ajiye maganan gaban siyasa, ka ajiye maganan mai gidanka ko waye ba mai gidanka ba. Come down and sit, ka zauna, tunda ita lahirar nan in ka tafi ba za a rufe. Ga Buhari nan kana gani, tuni ba ka yi kurawa da kabarin na ido, yana kallo aka rufe Buhari, ko yar tabarma ba a sa ba. A ce a'a saboda shugaban kasa ne. Dubi alatin da Buhari ya shiga, dubi ƙasashen duniyan da ya je, dubi irin tsaron da ya samu, dubi abin da ya gani, dubi abubuwa, amma dubi sanda aka zo aka sa shi a cikin kabarinsa. Abban nan ya sa shebur, shi ma ya zuba ƙasa. Me son sa ne ma fa ya dinga zuba ƙasan yake cewa a rufe can. To in san da zaka tafi da wa za ku? Ba za ka tafi da madugu ba.
Ba ruwan wani madugu. In an ce ma mai gadi ɗaya ya zauna ko ɗanka ne a kabarin wannan, yanzu kaga ai iyalansa kwanansu nawa yanzu? 12 ko 15 sun bar Dauran. Shi an bar shi kaɗai a can. Duk gatan, duk soyayya, duk dukiyar, duk adan sun koma Kaduna. So automatically idan ka zo dan mai gidanka ne ko dan waye, na duniya ne kawai, na wannan numfashin ne. Daga ran da aka ce ka faɗi, wannan haƙƙin haka za a dawo mutane a tambaye ka me akai. So da haka Abba lokaci ne da ya yi ya dawo ya zauna ya kalli Kano kawai. Mai gida, Kano is in mess, ba security. Inda har za a iya zuwa yara su je su tara mutane da wuƙaƙe, a caka mutum wuƙa, a ƙwace masa waya, a ɗauki rayuwar shi. Kana gani mutane ma yanzu ka fara ɗaukan kuma ma dokar da hannunsu. In an samu kawai kayi su bi ka a guje, in mota ce a doke ka, in wani abu ne a danna maka, kai ma su danna ma wuta.
To baka ganin duk wancan kwamitocin da suka yi ba su da wani abun da suke yi kwamitocin?
Kamar abin da Lagos Idan ai ita kullun ci gaba ake nema. Ko America nan da kake gani, da pantalo suke sawa da high heel. Ka san high heel ai? Ka san high heel?
Ƙwarai kuwa.
Wanda ake cewa one layer, two layer, three layers, hawa na ɗaya, hawa na biyu, hawa na uku, takalmi haka.
Mai tsawon nan.
Ka san shi ai ko?
Ƙwarai kuwa.
To yanzu suna sa. Ai ci gaba ne. Idan ni ban yi ba, Malam Shekarau bai yi ba, kila a lokacinsa ci gaban bai zo yadda ya dace ba. Idan Ganduje da ya zo ya gama bai yi ba, Abba da ya zo, digital time ne, sai ka kalla me za mu yi. Kira masana, 'yan siyasa kaza, 'yan APC, 'yan PDP, 'yan Kwankwasiya.
Ya fai kwamitoci kala kala fa akan zancen harkar faɗin nan ba.
To ai ba a aiki da su.
Kana ganin ba sa komai?
Da an je an kalli kwamitin sai a ga akwai a ruwa a ciki, sai a ce a soke.
Kana so ka ce kenan akwai kwamitocin nasa akwai bangaranci?
Ya siyasa ce. Akwai man. Da za su bar Abban ya aikin, ya ɗebo masana. Ko ni nan masani ne, na san abin da zan ba shi shawara wallahi. Kuma wallahi da za a zauna ɗin in ba shi shawaran zai mara aiki. Kano muke magana. Ba maganar kuɗi ba ne, ba maganar me za ka bani ba ne. Magana ce akan Kano. Ka zauna lafiya ma yanzu shine babban magana yi. Ka fita ka je kasuwa ka ci abinci, ka samo abin da kake so ka samu, ‘'ya'yanka su yi karatu mai kyau. Shine magana. Duk wannan turan da muke zuwa da aikin ƙwaƙwalwa da aikin ido da waye, duk babu likitocin ne a nan. Ka inganta gurin ma da ka gani. Ba kar ka sa siyasa, kar ka sa wani maganan constituency, wani wane ne. View the place, get the equipment, call the people. Ga waɗanda suke da 'ya'yan talaka nan masu ilimi, masu ƙwaƙwalwa, sun yi likitanci, waɗansu sun ƙware akan tuƙin jirgin sama, wasu sun ƙware a abubuwa, amma me ake bi? Kawai personality, ɗan gidan wane ne. Ko abu aka zube sai a ce, a wannan ɗan gidan waye, kai da Allah ku ajiye shi ku ɗauko. Kuma 'ya'yan gidan manyan ba su da ƙwaƙwale, ga su nan da yawa.
To saƙonka na ƙarshe ga al'umma.
Shine.
Musamman wannan tafiya da ake kan cewa ana ta shirye-shiryen shiga zaɓen 2027, kowace jam'iyya ta dawo da ƙarfinta tana shiri. Me saƙonka na ƙarshe?
To ni a wajena, mutane sai sun tsaya sun yi nazari. Akwai mutanen kirki a harkokin nan. Kuma siyasar yanzu da za a haƙura da maganar siyasar kuɗi. Mutane suna shan wahala amma su suke saya. Domin har yanzu mai kuɗi shine yake kan gaba. Har yanzu mai ba da kuɗi shi yake kan gaba. Har yanzu wanda zai zo ya ce na ba da gudunmuwan miliyan 100, miliyan 10, miliyan 30, miliyan 40 shine komi kyau na nan ne a ruwan nan. Duk yadda na kai da aƙida da a zuciyata da nake so in yi wani abu, shi talakan ba zai ɗauke ni ba. Ba ma zai saurare ni ba. Yanzu an zo kana kallo malamai ma, manyan malamai ma yanzu. Mai mukamin ya zo shi ake tattarewa na a ranka da a sai a bashi gurin zama. Sai kuma in ka tofa kan fakan yake na ce a kuɗin Allah ya tsaya daga can. Ruwa ake raba a baka suwan ni a ban fiya wata. To idan ku mutane ba za su daina wannan ba, to ina gaya ma gasa aya a hannu ma ba a fara ba. Domin duk mutumin da ya ba da kuɗinsa ya shiga siyasa, wallahi sai ya fanshe sai ya ci riba.
Kana so ka ce kenan su Na'am. To me kake so ka ce musu a nan kenan?
Ina so in gaya mutane su kalli quality na mutuntaka.
Su me za su duba? Ko da ba jam'iyyar da suke yi ba ce.
Ko ma wace ce.
Yanzu sai aka zo da ɗan jam'iyya ko kuma aka zo da wani ɗan takara wanda ba APC yake taku ba. Kana so ka ce kana ba mutane shawarar cewa su duba ko da ba mai quality, kuma mai quality ne su ɗauki wanda ko ba da ɗan APC ba.
A to ai ni jam'iyya ta tafi kowa, ta fi ta kowanne kyau, dan ni ba zan fitar da ni ba zan fitar da mara quality ba yi.
To idan aka samu
A mu sai mun sassaƙe. Mu yanzu mun siyo wani abu ma na gwaji. Za mu gwada kwakwalwarka, za mu gwada bugun kirjinka ma sai mun gwada, an mun je yana naira naira wala ba mu ɗauke ka ba. Za akwai abin da za mu auna ka a ma'auni a APC na mutuntaka, na girma, na sanin ya kamata a tsaye da kai takara. Saboda haka ni jam'iyyata ba ma za a samu bara gurbu ba.
Duk wanda aka kirawo a APC zai ci zaɓe in Allah da, kuma zai yi mutane abin da ya kamata.
Kenan kun tantance mutum ya ɗauka kawai.
Ina so in tabbatar maka, ai yanzu in ka duba APC ɗin, mu yanzu nan ka gaya min ɗan APC Kano da yake kuka, ai ba mu da gwamnati. Ka kuma gashi ne yanzu ka ɗora ni a talabishin, kowa ya ganni ga ni bul da ni. Shekara nawa ba ni da gwamnati? Ba ni da gwamnati a jiha, ba taɓa kira na mitin. In na ce maka ga kalan neran jihar Kano, ban santa ba, dan ban taɓa gani ba, saboda wanda taɓa kira na ya bani. Amma ina nan bul haka. In ka ga Baffa Babba Ɗan Agundi bul, jajir za ka ƙara jama yake. Idan ka ga Gawuna, haka za ka gan shi. Ka ga Murtala Garo, in ka ga Barau Jibrin, idan ka ga Abdullahi Abbas, in ka ga Alhassan Ado Duk suna nan.
To rago 'yan jam'iyya fa da suke ƙasa. Tunda ku manya ne a jam'iyya.
A ba haka muke kallon su ba, in muka ɗan tsinko sai mu san musu mu ma. Ai nono ne za ka kama guda biyu ka sha ne dan dai kai ne haɗamamme, ko nonon baba ka ai ɗaya kake sha, sai dai ta gaji da wannan ta juya maka wannan. Idan mun samo sai mu san musu na ƙasa na ƙasa. Idan na samu miliyan 1 yanzu, nakan yi ƙoƙari 500 ta tafi ƙas ta je. Ka san ai ba za ta ishi kowa ba, amma dai 500 ilawa ne daga can sun samu 150, wasu kuma sun samu 50, wasu haka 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 muka riƙe mutane. Za a baka abinci, za a baka kayan abincin, za a kirawo ka taro, za a zauna da kai, za a sha ruwa, za a sha lemu. Saboda haka ina ba mutane shawara, yes, jam'iyyu ba mai rai a ciki, duk ba mai rai, duk kango ne. In ka ce APC, in ka ce PDP, to ga mun wacce ce take numfashi? Mutane ne suka shiga cikinta suka mai da ita wannan. Saboda haka amma kalli wani yanayin mutane suke ciki. Idan ka kalli Kwankwaso, shi jam'iyyarsa shi kaɗai ne. Ai ba waƙon da yake shiga APC, ai jam'iyyar Kwankwaso. Shi in ba mai jar hula ba, to ba zai tafi da kai ba. Da a ce yau Kwankwaso ya haƙura da jar hula ya dawo zamani, ai da yanzu Allah kaɗai ya san iya mutanen da za su shiga jam'iyyarsa kuma su bi shi. To amma aƙida ce, ya ce shi aƙidarsa ta Kwankwasiya da jar hula ce. A ruwan ya shiga gobe ya sa jar hula. Ni to in sa jar hula in ce me?
Kada fa siyasa ta juya wata ran.
Ba ta juya mun ba, da za ta juya da ta yi tuntuni.
Tun aka yi
Za ta iya, ai akwai wani abu kuma na mutuntaka ai. Sai ta juya mu haɗu da Kwankwaso, amma ba zan sa jar hula ba. Sai ta juya mu haɗu da shi in bi shi kuma, amma ba zan sa jar hula ba. Tunda ka ce juyi take, ko a juyi ban taɓa tunanin zan zo in zauna da Abdullahi Umar Ganduje ba. Ɗan Shekarau ne ni na gidi. Duk wanda ya san ni a shekarun rayuwar siyasa ta, in ka ji ni a rediyo Shekarau, ina za ni Shekarau, daga ina nake Shekarau, amma juyin sai ta yi ka gani da Abdullahi Umar Ganduje. Yanzu ina za ni Ganduje?
To baka ganin irin wannan kalar juyin Baka ganin irin wannan kalar juyin zai zamanto wata ran kuma kun haɗe da Kwankwason kuma har kun saka jar hular?
Daga ina nake Ganduje? Za mu iya, ai ban ce maka ba za mu iya ba. A yanzu ma kalmar da nake faɗa maka, an ce an yi ne, na ce ba a yi ba. Idan za a yi kila gaba za a yi, in kuma za a yi da rana za a yi, ba da daddare ba ai.
To kenan wata ran ana iya zuwa a sake.
Ai To ai wannan siyasar kenan. In ta zo ta haɗin kuma kila nan sai ka zo ganni ma ina tarewa Abba gida gida. Amma ba jar hula. Tunda siyasa ce, ai da yawa akwai wanda suna nan tare da Abba ba sa sa jar hula.